Cikin gusar da najasan wani kare. Amma bayan wannan ba dole ba ne a yi wuta. Wannan mun tabbatar kamar cewa ba haramun ba ne saboda bukatan shi. In bukatan ya tafi, rikon karen kuma ya zama wani abu, ya zama haramun. Don ya tabbata cikin hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa duk wanda ya riƙe kare a gidan shi yana amfani da shi, kowane rana an tafiyar da lada kaman kirati a cikin ladan shi. Kai da kanka ma ladan nawa ka tara, balle ka yi sakaici kuma na tafiyar maka da shi. Kowane rana da ya an cire kirati. Kirati kuma lada ne da yake da girma kaman Jabal Uhud, dusin Uhud, tudun nan na Uhud. In ba ka sani ba, duk wani babban tudu da ka gani nan, wala Allah Jabal Uhud ya yi mai ya fi shi. To irin wannan lada za a tafiyar da shi wanda kai ƙoƙari ka same shi ta hanyar sallah, ta hanyar faɗin gaskiya, ta hanyar sadar da zumunci, wannan zai ta tafiya. To so da shi riƙa kare ba al'ada ba ne. Akwai kabilu daga nan she su mai da shi kamar su kabilansu al'adansu ne suna amfani da kare. To so da shi kar ka ce mu kabilan muna amfani da shi don shi dole, tun da kai musulmi ne. Musulmi bai da wani al'ada in ban da wani abu, musulunci. So da shi Allah madaukin sarki ya taimake mu. Za mu je hadisi da ke tare da mu, shine hadisin batun wanda Abu Katada ya rawaito, ya ce wa an Abi Katada radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala fil hirrati innaha laysat binajisin, laysat binajasin, innama hiya min at-tawafina alaykum. Akhrajahu al-arba wa sahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Tirmidhi da malumma suka rawaito wannan hadisi na Abu Katada, wanda yake cewa kama an tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko kuma manzon Allah ya faɗi cikin al'amarin kyanwa. Sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene sha'anin kyanwa kuma da muke tare da ita. She manzon Allah ya ce innaha laysat bi najas, ai kyanwa ba najasa ba ne, innama hiya min at-tawafina alaikum, ai tana ga cikin dabbobi da yake suna yi muku hidima, suna tare da ku. So da shi kyanwa ba najasa ba ne. Maluma da yawa sun ce kaman rikon kyanwa gida ba da lalura ba bai da amfani, domin musulmi badalan ka shagala da renon kyanwa kana ba ta abinci da menene tana ci don kana son kyanwa, kana zubar da kudinka ne, kana batar da kudinka. Saboda galiban ana son mutum ya yi amfani ga abin da zai ci amfanin shi duniya da lahira, amma ba ka zama kana kaman dan ta renon kyanwa haka nan.
Kyanwa zamanta a cikin gida tana taimako, tana guzar da wasu cuta ga dan adam wurin al'amarin duniya. Masalan, in gidanku akwai bera ko shagonka akwai bera, ita kyanwa ta zama mai wani abu mai tsaro. To so da shi kasancewa ta zama maka mai tsaro, tana sintan wayan ga dabbobi, tana korinsu, bai kawo maka cuta a cikin gida. Shaka baka dama ka yi mai ka yi rikonta. To so da shi galiba ana rikon kyanwa gida in akwai bukatan shi, in ba bukatan shi a rabu da shi. Amma matsalar da muke karanta cikin hadisi, shin kyanwa in ta ci abinci cikin kyan shi, ko ta sa bakinta cikin baket ta sha ruwa, ko ta yi wani amfani da wani shi aniya, shi ne abin da ke na ake amfani da shi na agushin da ake amfani da shi, kafu ne ko kyan shi ne ko faranti ne ko baket ne, ma'ana wurin ya najasu, ya zama kamar wannan ruwa najasa shi, kamar da muka faɗi cikin nakari da ya sunan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysat bi najasi, ita ba ta najasarwa, ita da kanta ma ba wani abu ba ne, ba najasa ba ne. Shi manzo Allah ya gwada illa illa min at-tawafina alaikum, don tana cikin wanda suke kewayo da ku suna muku hidima. Hidimanta ne so da yawa tana kiyaye gidan nan ga barin dabbobi, kalangare, bera da makamantansu, jaba da sauran shi, ko wani ma wanda ke cikin ma wani daji kadan gidan shi akwai gaban daji wani ƙananan macizai suna shigowa. Kyanwa tana zaman sababin kore wayan nan cuta gabarinka. Saboda yawan ulfan da ke tsakaninmu ya bari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana illa. Illan nan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana da yasa ba ta zama najasa ba, saboda sabuwa. Galiban in yayi haka nan mun sabu da ita, wahala na tare da mu, don kowane lokaci ta sa bakinta cikin abu. To so da shi addinin Musulunci kowane lokaci yana duban janibin da yake akwai taisir, sauƙi. Shari'ar Musulunci duka ba wahala ciki. Abin da yake ka gane shi na wahala adi ne, asali kowa ya yi doke shi. To amma abin da zai zama ka wahala yau da gobe da kullum, ya zama maka masuwa da damuwa, shi Musulunci ya maka wani abu, ya haffafa maka al'amari, ya sauƙaƙa maka, ya yassara maka shigan kayi rayuwa ka samu kwanciyan hankali. To so da shi in kana tare da kyanwa tana amfani da wayan suna baba, bai sa abin ya zama najasa, bai waje ba a kuma yi mai ba a wanke wannan al'amari ba. In ka wanke, ka wanke domin kai kana son wani abu wanke, saboda Musulunci na son tsafta, amma ba wajibi ba ne, ba mai da shi dole wurin wani abu ba, wurin wankewa ba. So shin ta sa bakinta cikin buta, ka zo ka doki sauran ruwan butan ka yi alwala da shi, babu laifi, don ba najis ba ne. Kullum na faɗi wurin batun najasa, Musulunci ke cewa abu kaza najasa ne, ko a shari'a wanda shari'a nashi ne, ko Annabi Muhammad ya tabbatar kamar abu kaza najasa ne. Amma in kai haka nan ka doki ruwan ka zuwa don kai kana kazanta, al'amarin ka ne, ba al'amarin wani abu ba ne, shari'a ba ne. Kowane lokaci mu bambanta abin da ke ya zama atifa wanda ranmu ke so ko ranmu ke ki, da abin da ke ya zama dalili. Dalili shine kala Allah kala Rasulullah, ko a samu kiyasi a kai. To so da shi in kyanwa ta sa baki a ciki ba yi mai wani abu ba, ba najasa ba. Maluma sun yi istinbat kan wannan, wai da duk irin dabban da yake ta yi kama da kyanwa ana yi rayuwa da ita kowane lokaci, Musulunci ya ba da dama yi wani abu a yi rayuwa da ita, ita kuma ba ta da matsala. Sannan na biyu kuma da anna wanda yake a taharruzu minhu galiban la yumkin. Akwai wasu dabbobi ba kai ka da kanka da shi, kamar bera tana cikin gida, tana cikin daki, sai ta shigo cikin kenshi ta fita. Maluma suka ce irin wannan dai ta shigo ciki ko ta fita bai sa kenshi ya yi wani abu ba, ya zama najasa ba, domin wai a taharruz minha galiban la yumkin, ya yi wuya ka sirri kanka da shi in dai ba ta na sauƙi ne.
Amma matukan tana cikin da in matukan tana cikin daki tare ko wuri, dole ta shiga nan, ta shiga nan, ta shiga nan, ta shiga nan. In kuma Musulunci ya ce mu yi izalan shi, kamar don abin da bera ya aukai ko ya taba a ciki, kaga ya zama wani abu, ya zama abu mai barna. Amma bainama wani bi mun karanta hadisi da ke gwadawa in bera ta mutu cikin mai, a zubar da wani abu mai, in dai mai ya zama sam kamar mai mai kwana, a doki inda beran ta mutu ciki da abin da yake wai wurin na yi mai a zubar, domin beran da kanshi an haramta muna amfani da shi. Sannan na biyu kuma, so dai wani na tambaya, naman kyanwa ya hukuncin shi? Ana cin kyanwa ko ba cin wani abu kyanwa? Kyanwa haramu ne, kasancewa an ba mu dama mu yi amfani da shi. Tashi ƙarƙashin siba. Siba shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana kulla zi makhlabin, zinabin, zi makhlab, dukkan dabban da ke da akaifa da akora da yake farauta. Na abu shine yana da akora da yake cizo da shi, yana kama abu da shi. Kyanwa kuma tana farautan bera ta ci bera. Kyanwa kuma tana da akaifa ta doki ta kama bera da shi. So da shi naman kyanwa wani abu ne? Haramun ne. Ko da an ba mu daman amfani da shi, bai dace musulmi ya yi mai ba, ya ci kyanwa ba. Fusarin kyanwa ko kashin kyanwa duka wani abu ne? Haram, najasa ne. Domin don abin da yake an haramta cin shi, to fusarin shi da bayan garin shi, shi kuma ya zama wani abu, ya zama najis. So da shi in ya zuba kan tabarma ko ya shiga ya zuba kan riga ko wuri, ya kamata a izalin shi, a guzar da shi kamar da ake guzar da kowane irin najasa. So shi wanga taƙaice abin da ke cikin kyanwa kenan na hukunci. Kai ka yi amfani da shi, amma ya zama in kana da buƙata. In baka da buƙata, kar ka kawo kyanwa gida, domin da ka sai mata abinci, ka ba ta abinci, ka yi kaza, duka ba ta kuɗi ne, domin ba cin naman shi. Duk abin da mutum ake so ya kashe dukiyar shi, ka zama dole yana da amfani in ma duniya ko lahira. In ka ci ka samu lafiya ko ka ji da to shi kuma ba baka daman cin kyanwan ba. Sannan na biyu kuma, in ɗakin ka ba bera ko ba irin wayannan dabbobi cikin gidanka, ba ka ne bai ni ka kawo kyanwa ka ajiye, domin kusan ka ɗauki kuɗin ka ba wanda yake za ka samu lada ya fi. Allah ya taimake mu. Wani Anas bin Malikin radiyallahu anhu qala جاء عربي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس فنهاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريك عليه. متفق عليه. An karbo daga Anas ibn Malik, yaddan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce wani a arabiyun ba kauye. Maluma sun ce a arabiyun shine ba kauye, sawa'un balarabe ne ko ba balarabe ba ne, wanda yake yana zamne ba'idan da gari, domin akwai mudun wanda yake manyan gari da akwai kuma ƙananan gari, wanda yake duk rayuwa a cikin manyan gari akwai nau'i na wani kaman takalluf, wani tasannu, mutum yana yin abin da yake zai ba mutane sha'awa. To amma mutumin kauye shi bai san wannan ba, zai faɗi zai faɗi shi so guda ne. Wani bi munan yana da wuya, wani bi ka cire rigan ka ya saura singlet a wurin ka, amma mutumin kauye shi ya yi wannan al'amari ne mai wani abu mai sauƙi daga wuri. Akwai wasu ababa da yake so da yawa kuma ba su fahimtar hukunce-hukunce saboda kanancin malumma. Ko zamanin manzon Allah, sahabai ba kowa ke tare da kauyawan ba. Kowa in ya zo ya zamna wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son shi ya saura zaune daga wurin.
Saboda in ya saura zamne daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu amfani da yawa. Da shi akan haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun zo yana bar su zamna su koyi karatu. So shi wannan balarabe ya shigo masallaci, fa ba da fi ta'ifatil masjid, shi ya je gefen masallacin lungu, ya za kaman irin gefe haka nisa dai ga barin mutane, shi ya saya ya yi fusari daga wurin. So da yawa munan in za mu yi fusari ko bayan gari, ka kewaya ka shiga kusfa ko ka shiga wurin ba hayi ka je ka biya buƙata. Wani bi ba wani bai san ka ce wani wuri ba. Su kuma saboda sabo, in yana zai shi zagaya bayan wuri shi je yi fusari, don shi da ya shigo gari ma ya san haka ake yi. Ana zamne cikin masallacin, shi ya ce gefe ya je saya ya yi fusari. Fazajarahun nas, sai mutane suka sawace shi. Balma in ka karanta wani ruwaya suka ce wai sun kusa an yaka'u alai, su buga shi. Shi da kan shi yadda suka zaburo mai suka zo man nan ya ji tsoro. Fana hahun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ya hane su. Falamma qada bawlahu, da larabin ba kauye ya kare fusarin, amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin mimma, shi manzo Allah ya bara ka doki ruwa da yawa na bucket ko guga, shi aka zuba a cikin fusarin shi na cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa uhrika alai, shi aka zuba ruwan akai. Muttafaqun alai. In ka duba riwayan da ya zo da yake nan ga Ibn Hajar al-Askalani, babban malami ne, ya ambaci yankin hadisin da muke buƙata, saboda yana batun wani abu ne, almiya, wani abu ruwa ke yi, amfanin da ruwa ke yi wurin guzar da najasa. Kamar yana jan hankalin in kamar aka yi fusari, shi ka kawo ruwa da yawa da ya fi wani abu, ya fi fusarin yawa, shi ka zuwa shi tafiyar da ainihin najasa. Amma bai sa mu yi magana da malum masu kai magana kan wannan hadisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga ciki abin da malum suka yi zance a kai, suka ce na farko akwai kishi da ya faru ga sahabbai. Ragma wanga abin da sahabbai suka yi, manzo Allah ya hane su, amma ba su zama irinmu ba. In ka ga abin da bai da kyau, sai ka yi shiru. Bainama sahabbai duka abin ya shige su, suna ganin darajar masallaci ya za su a lawwasa shi, a sa mai kazanta da menene. So da shi irin wannan kishi ya kamata mu duka muna da me, muna da shi, amma mun da mu yi amfani da shi, mu yi amfani da shi da usulubi da yake musulunci ya ba da dama. Kar mu yi amfani da shi da usulubin da yake zai yi me, zai kore mutane ga barin addini. Domin wannan ba kauye na inda sun buge shi ko sun zazzage shi, wani bin ya kewa in ya yi dabara ya fita cikin masallacin, bai kara komowa. Amma muna duban ɓangaren jin zafin bata mukaddasatin musulmai, abin musulmai za a yi mai, za a bata shi, a shawwaha shi, a bar abin bai da wani abu. She bar sabon suka samu damuwa. Yin su haka yana da kyau, amma hanyar da suka bi za su yi shine bai yi mai ba, bai dace ba. Hanyar zagi da sawa da kuwa-kuwa da duka shine bai yi mai ba, bai dace ba. Kowane hali da halin shi. Wanga balarabin kawai na asalin shi da'if ne, raunanne. Raunannen mutum kuma na neman wani abu, tausayawa, a ji tausan shi, a ji a gaya mai abin da kai nan bai yi mai ba, bai yi ba. Saboda shi ne bayan haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan ya kare shi ya bar aka kirawo shi. In ji mai ruwan ya ce wai ana sai ce ya zo wa rijalahu tarta'id rijala, kafafuwan shi na girgiza, saboda in ma mabiye ga yadda suka yi mai, to babban ya zai yi. Shi manzo Allah ce ya akhal arab, ya kai dan wana balarabe, inna hadhihi almasajid lam tubna li haza, masallatayyan nan ba saboda haka aka gina su ba, ko kuwa la tasla min hadhihi alqazurat shay'an.
Ba ta dace da irin wanga kazanta kazanta ba. Innama hiya li salatin wa li zikrillah. An yi ta saboda sallah ga ambaton Allah. Ka gani, shai Balarabe ne ya samu kwanciyar hankali. Manzo Allah abin da sahabban nan suka yin nan, bai irin shi no yayi, bai ƙyale shi yayi mai ba, ya wuce ba. Domin ƙyale shi ya wuce ba bayyana mai kuskuren shi ba, kuskure ne. To amma hanyar da sahabbai da su bayyana mai na wurin ne aka stop hanyar kuwa kuwa ba mu yadda ka rena mu kayi kaza, shi aka stop, aka ce ka ku sa zuciya kawai, ku sa hankali, ku gane kamar wanga mutum ga inda ya fito nan bai san irin wayan ga ababa ba. Shi suka karantar da shi, manzo Allah shi ya karantar da shi. So shi kowane lokaci mutum duka na neman wani abu ne, yana neman a yi mai bayani, a ta'alim, a karantar da shi, a fahimtar da shi. Kasancewa arrifk, samun nasuwa da tausayawa da sanya da yin al'amari da sanyi da kwanciyar hankali cikin musulunci, maksudin ne shar'an, amma ba dole ne zama ko ina ba. Don shi yanayi da zarafi ke me ke kawowa. Misali, cikin mushirkan Maka akwai wanda ya doki rubebben kashi, ya zo da shi wurin huskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, she masa kashin. Kasan kashin ruwa da rana ya buga she ya rube, in ka masa she ya kaman gari, she fura shi akan huskan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah ce, kul yuhyi Allahu allazi ansha'aha awwal marra. Allah ya shi ne wanda zai rayar da wanga kashi wanda ya halice ta tun cudi na farko. She fuska manzo, she ya tambayi manzo Allah, don shi Allah ya rayar da wanga? She manzo Allah ce, yuhyi Allah wa yudkhiluka an-nar bi shidda. Allah ya rayar da shi sa ka wuta. Kaga manzo Allah ya yi me? Ya sananta mai, don ya zo da girman kai da rashin son wani abu gaskiya. Bainama Balarabin kauye shi bai sani ba. To so da shi yanayi ke kawo ya za mu yi mu'amala da wan, ya za mu yi mu'amala da wan, ya za mu yi mu'amala da wan. Yadda mutum ya zo aka ke zama da shi, Allah ya taimake mu. Don shi hadisi ya gwada muna usulubin da'awa, ya gwada muna ko kowa ya kishin wani abu, amur bil ma'ruf. Wannan in ka ga abu bai da kyau, ka yi magana, ko me ya same ka, saboda Allah babu damuwa. Sannan kuma wurin mu'amala, magana, a yi magana da sauƙi da hali. Sannan na biyu kuma kan karatunmu na batun fiki shine husari. In aka zo da fusari, me ke tafiyar da shi? Shine ruwa. In kaman tun da najasa na aka zuba najasa, she aka in najasa ya zo husari, she a sa mai ruwa ya yi mai ya zubar da shi. Wannan ruwan nan azhaba ainihin najasa, ainihin najasa na ruwan da aka zuba man nan, wannan wurin nan ka zo ka doki kasan wurin da mene ba ka samun la testing shi, shine dandanin fusarin ba shi nan, wala warin fusarin, wala ma alaman fusarin, ba wani abu ba shi nan. Mun fahimta? So da shi ma'ana hadisi na karantar da mu labudda kamar a guzar da najasa, a tafiyar da ainin najasan nan, kar alaman najasa ma ya yi mai ya saura. So shi manzo Allah ya ba don shi fikin da ke ciki ne irin wani ana zuwa mai zanuban min ma. To ai ba da ruwa kawai ake guzar da najasa ba. In masalan najasa ne shaka aka yi ikla, kamar wurin nan kasa ne, she aka doki ya sunan shi, aka kawo sofur ko masalan, shaka kwashi ƙarƙashin fusarin, she baka gana alama. Malama suka ce asalin nan amfani da ruwa ma bai da wani abu, bai da wani amfani kuma, domin najasan ya yi mai ya tafi. To in najasa, in fusari ne kamar kasa ne, ba irin cikin masallacin mun gaba, she saura wurin, she iska da rana suka buga shi, kafin gari ya waye ko zuwa maranci ka zo babu lau, babu alaman fusari, babu wari, Babu taste najasan da kanshi, ba komi, ya tafi, halas, najasa ya yi mai. Bangare guda, abu guda rana da iska ke guzar da najasa a kai shine itace da yake ya shuku daga wani wuri, ko kuwa an zuba itace daga wani wuri, zai fusari kai, sai aka zo iska da menene yawo, in ka zo baka gani, to babu damuwa. Amma na in fusari ya tabu riga, ko da ka shanya ya bushe, dole ka sa ruwa ka yi mai, ka wanke shi. Amma wuri biyun ga kawai shi malumma kusan ka ce sun dace ne, domin malumma sun ce wai la yutahharu najasa bil ma'i bir rihi wa shams. To amma sai dai wuri biyun ga kamar ya zama kasa. Amma yanzu kan tiles gane fa, dole sai dai a yi mai, a sa ruwa a yi mai, a wanke. In kan siminti ne dole haka nan, in kan sajjada ne dole a wanke wani abu najasa. In to in kaman kan tiles ne fa, sai ka kawo kasa ka share, ka kawo kasa ka share, ka share, har alama ya tafi, shi ma ya yi mai, ya shiga. To in ka kawo kaman masalan na abin da ake kwashe ruwa da shi cikin kusfa, shi mop ko mabu ne, in ka sa masalan, shi wani na nan shi ta fesa Dettol kai, shi ta sa ta share, bai te ba, dole ta kara wani abu, ruwa a kai. Dettol nan kawai bai mai, ba dokan, suka ce ba dokan irin Dettol da makamantan shi a guzar da wani abu najas, don shi tahir na amma ba wani abu ba, tahuru ba ne. Wancan mun yi karatun shi, shi tahir ne ba wani abu ba ne. To irin wurin dole ka kawo ruwa, ko da in ka kwashe shi da wannan mobin nan, sai ka kawo ruwa kadan ka zuba, sai tafiyar da ainihin najasan, babu wani abu, babu laifi. Domin akwai bambanci da najasa kankani, ruwa kankani ya zo kan najasan, da najasan kankani, da najasa ya zo kan ruwa kankani. In najasa ya zo kan ruwa kankani, wurin ya yi mai, ya najasu. To so da shi in ka sa wannan ka share, sai ka kawo wanda yake ko ka wanke wannan, sannan ka kawo kuma wani abu, ruwa, ka zuba ruwa madaidaici kadan, sai ka doki ka yi mai, ka share. To so da shi in kai haka, najasa ya yi mai, ya tafi. Allah madau sarki ya taimake mu. Kuma ya kamata ya zama girmama masallatayyan Ubangiji Madaukakin Sarki yana da matsayi a wurinmu. Duk wani abin cuta da abin kazanta duka ya kamata a nisanta masallacinmu da shi. Zayyana masallaci, ka yi a yi da masallaci ado, a yi mai kawa, yana da bambanci da a tsabtata masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani mutane sun kula da tazyinil masajid, ƙawata masallaci, su rabu da wani abu, imarin shi, rayar da shi. Ana son masallaci yana da wani abu, yana da tsafta. Kamar yadda muka faɗi wani rana cikin hutuba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yayi da wata mace sallah, ba saboda komai ba, saboda tana kula da wani abu, tsaftace masallaci. Amma mu yanzu muna fama mu sa da masallaci tiles, mu kewaye masallaci, mu yi menene. In ba don karatu da muke yi ba, masallaci bai da kima cikin idonmu. Zama cikin masallaci ibada ne, amma ba mu zama cikin masallaci, ba mu rayar da masallaci, ba mu komi da masallaci. Sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam galiban ba su fita cikin masallaci tsakanin magariba da lisha. In suka yi sallan asuba ma ba su fita cikin masallaci. Manzo Allah ya ce ga mutum yana yawan zuwa masallaci, yana kardadon zuwa, yana so, yana kwadan masallaci, fashadu lahu bil iman, ku yi mai shaidan wani abu, imani. To mu yanzu mun musanya. Allah ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. I'mar ko ta'mir, rayar da masallatayyan Allah shine yawan sallah, yawan karatun Qur'ani, yawan zikiri, yawan durus, ba da karatu da menene. Abu Huraira, yadda Allah ya tabbata gare shi, bayan mutuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani lokaci, Ga masallaci ba mutane, ga kasuwa ya cika, ya ce na kuke? Wa mirasu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tuksam, ana raba gadon manzo Allah cikin masallaci, ku ba ku so ne? Kowa ya gudu daga kasuwa ya zo masallaci, ya ce falam najidi illa halakatu zikir, shi da wurin karatu, koyon karatu, ga wangana karantar da hadisi, ga wangana karantar da Qur'ani. Suka ce Abu Hurairah, don abin da ka faɗi ba mu gani bai ce ai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi me ya bar muna kenan. To so da shi ya kamata mu bar masallaci yana da wani abu matsayi a wurinmu. Don shi fitinan malumma, Allah ya muna gafara, mu kuma almajirai Allah ya gafarta da malumma, mai gafarta da mu kuma almajirai. Malumma kawo kuɗi, ku kawo kuɗi, ku kawo kuɗi, domin da mu sata, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Amma sau da wani bi akwai mai ciwo masallacin ma masu duba masallaci ba su damu da shi ba. Kuma yana cikin imarul masarayar da masallacin na yi mai a anshi kuɗin jama'a ba mai shi. Mun yanzu aka masallacin mun mu sa mai tasu duk baki da wani bi yaron talaka gudana cikin masallaci, hankalin mu bai zuwa ma mu sai mai buku ya ce ya koyi karatu. Shi ba mu rayu da masallaci ba. Wanga abin da muke ga ba shi aka hore mu da shi ba. Abin da aka hore mu da shi shine mu rayar da masallaci wurin wani abu, wurin ibada. Don shi mu bambanta tsakanin masallaci yayi tsafta da mu mu kawo mai kaya mu sa yayi mai, mu yi mai ado. In ka je masallacin Annabi ka ce zinariya ka sa mai, duka bai taso ba, ba abin da ya yi mai ya taso a ciki. So da shi Allah maɗaukaki ya muna gafara. Amma dai yana da kyau mu tsabtata masallaci. So da shi da wanga balarabin kauye ya zo ya yi wannan shaka yi mai aka karantar da shi, aka gwada mai wannan bayin wannan. Kowane lokaci kuma mutum da yake ya zama jahili yana da haƙƙi a karantar da shi. Wani bin Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga Abdullahi bin Umar da Allah ya tabbata ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lana maitatani wa daman, an halatta muna mushe biyu da jini guda biyu. Fa'ammal maitatani, amma mushe guda biyu, faljaradu wal hut, shine fara da kifi. Wa amma damani, amma jini guda biyu da aka halatta muna, falkabidu wattihal, shine wani abu alkabid anta da attihal shine saifa wanda ke mande da tumbin dabba cikin cikinta, kamar ragon kayan kaka mai ka gani. Wayan ga asalin su jini ne amma halali ne. Sannan kuma mushe guda biyu, mushen fara da mushen kifi kuma wani abu ne halali ne. Abinda ya sa ya gaya mana saboda ya sunan shi munasaban hadisin, ai kifi galiban cikin ruwa yake karatu, yake zama. Mu kuma muna kitabu wani abu ne, babu wani abu almiya, batun ruwa. Shi yana gwada maka abin da ke rayuwa cikin ruwa galiban in bai yayi rayuwa wajen ruwa, don abin da ya mutu ciki wani abu ne halali ne. Sai dai abu guda, khinzir, farko ruwa. Maluma suka ce li ishtirakil ism, saboda yayi tarayya wurin suna, saboda Allah ya ce walahmul khinzir. Lokacin da Allah ya ce walahmul khinzir, bai ce khinzirul barr ko khinzir wani abu albahr ba, ya ce naman farko. So da shi maluma shi suka yi ilhakun wani abu, naman farko, farkon ruwa da farkon wani abu albar na sarari. So da shi biyun ga dai haramun ne. Amma sauran duk abin da ke cikin teku ko cikin ruwa wanda yake in ka cire shi ka je shi waje bai rayuwa, ya mutu ciki, naman shi wani abu ne halali ne. So shi to fara dai ya zo taba'an ne, ya zo wani abu taba'an ne, domin maudu'u mu shine wani abu, shine batun almiya. Kifi ko shi ke rayuwa cikin wani abu ruwa. So da shi da manu kuma ya kai ya shigo ciki, yanayin yadda hadisin ya zo kenan, bayani ake she wannan ya yi mai. Amma munasabin da ya sa Malam Ibn Hajar al-Askalani ya ambace shi nan, batun wani abu, batun mutuwan kifi, ko in ka doki kifi a cikin ruwa, ma'anan aka nan kifi bai na jasar da ruwa. Mun fahimci karatu. In kifi ne ba ka cire kazanta kazantan shi ne, bar ya zama ruwan tahir, amma ba wani abu ba ne, ba najis ba. Don shi in wani mace ta sa kifi cikin kan shi ta yayyanka shi ta ya sunan shi, kankare abin gan da ke bawo bawon da ke bayan shi, Shi ruwan ya zo yana karnin kifi, ba ce da wannan ruwan nan wani abu najis. Ko da ya samu rigan ka je ka yi sallah da karni, kai mai dauda ne, amma ba wani abu ba ne, ba najasa ya mai ba ya same ka ba. Don shi bina ala zalik, in kifi ya shiga cikin ruwa la yunjisu. Haka kuma ka doko ruwa cikin baka ka saka kifi, in ka cire shi ka kai alwala don ka kai wankan sarki da shi, tunda matukan ruwan bai yi mai ba, bai sake mai ba. Wanga shine munasaban wani abu karatu mu, amma sauran wayan ga duka wani abu ne tabe ne. Sannan kuma abinda hadisin ya kara muna hukunci mai muhimmanci, kamar mushen shi kuma wani abu ne halali ne. Saboda amma maluma sun ce in ya mutu cikin ruwan fantafa, sai ya zo fatafa, ya zo kan ruwan, ga alama akwai cuta, so shi haramun ne don cutan da ke ciki, ba haramun ne don ya mutu ba. Mun fahimci haka ne. In ka zuba poison ciki, suka doka poison ya kashe, suka fito bisan ruwa, ya zama haramun domin akwai wani abu, akwai cuta ciki. So suka ce wa mutuwan shi galiba ya kamata ya zama bi fi'ilil insan ko bi sun'atil insan, mutum shi ya force ya kashe shi, ma ka cire shi cikin ruwa ka yar shi waje, ka fahimci, ko ka kama shi cikin ruwa ka karya shi, duka ba hanyar zakatu shari'a ba, hanyar yanka na wani abu ba daidai ba ne. Amma da yake shi mushe shi, amma galiban in ya mutu wani abu ya kashe shi, don shi saboda ya awo kan ruwan nan, ya kumbura ya awo kan ruwan nan, akwai cuta ciki. Amma an tabbatar babu cuta, ka ci. Mun fahimci. Haka kuma wanda ya doki fara, ya doki masalan abin da ake pump sauro ko wani poison ya pump faran, in ya tattara su suka mutu, galiban ya ce a kawo mai cuta, so da shi ya kamata ya bar cin wannan saboda wani abu ne, cuta ne. Amma ba domin fara da ya mutu wani abu ba ne, haramun ba ne. Ina ji mun fahimci karatu. Wanga hadisi kuma ya karantar da mu kamar jini da yake biyuka ko jinin da yake yana da ruwa-ruwa yana tafiya, wani abu ne, haramun ne. Don ya ce wa wani abu wa uhillat lana maitatan, ya ce wani abu wadaman, da jini guda biyu. Shi dai ma'anan hadisin na guda mafhumin shi jini haramun ne, shi dai wanga jini guda nawa? Guda biyun ga. To tun da jini guda biyun ga haramun ne, sauran jinin da ba ambace shi na ba ya shiga wani abu, ya shiga ya saura kan asalin wani abu hukuncin shi. Shine hukuncin jini asalin wani abu ne, haramun ne, najasa ne. Ko da ke najasan jini da kanshi akwai matsala cikin karatu ya kai mun yi magana. Galiban jini ba najasa ba ne, hatta lau tafahasha, ko da ya yi yawa. Wanga shine asahil aqwal. Amma cin shi haramun ne, kamar yadda zaka je mayanka ko wani su tattara jini su yi shi boso suna sayarwa, haramun ne, bai kamata ka ce ba. Kuma ya kamata ka yi tabayyun, ka sani kamar wanga haramun ne, ba ka yi mai ba ka yi amfani da shi. To so da shi. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. An karbo daga Abu Huraira, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: iza waqa'at zubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisuhu thumma liyanzi'hu fa inna fi adi janahaihi da'an wa fil akhari shifa'an. Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa zada wa innahu yattaki bijanahihi allazi fihi ad-da'u. Wannan hadisi kuma yana karantar da mu cewa izan kuda ya fada cikin abin sha, in ya fada cikin abin da kaji na sha, in ji manzo Allah sallallahu alaihi ce falyaghmisu, ya saka shi a ciki, ya tumbula kudan wani abu a ciki, sun yanzu, sannan ya cire shi. Fa inna fi adi janahaihi da'an, domin ɗayan kafadan shi akwai ciwo ciki, wa fil akhar shafa, cikin ɗayan kuma akwai wani akwai Lafiya a ciki. Bukhari ya rawaito da Abu Dawud, amma Abu Dawud ya yi kare, ya ce domin shi kudan in zai fada cikin wani abu haka, ya taki bi janahihi allazi fihi da, yana dokan kafadin da akwai ciwon nan, sai doke yi jingina da shi cikin wurin. To so da shi aka ce ka yi me? Ka saka shi. To so shi karatun da ke cikin kuda ya fada cikin ruwa, la yunjisu, bai sa ruwan ya yi me? Ya zama najasa. Saboda me yasa? Saboda manzo Allah ya ce ka cire shi, ka tumbula shi, ka yi me? Ka cire shi ciki. Matsala na biyu kuma, dalili ne cewa mutum ya yi kashe kuda. Don me yasa? Saboda manzo Allah ya ce cikin hadisin nan wai fa inna fi adi janahaihi da'u. Don abin da zai sa maka ciwo, ya kamata ka nisanta kanka gashi. To so da shi kama hadisin min nahiya yana ba da daman in kuda na zama ka fitina ka kashe shi, amma in ya shiga cikin ruwa ba wani abu ba ne, ba najasa ba. To in ya shiga cikin abin da yake ba ruwa ba, ba ma'i ba, sa'il, abin da ba ruwa ruwa ba ne, ba koko ya shiga ciki ba, ba cikin tea ba, ba cikin ruwa ba, ba cikin drink ba, ya fada kan tuwo, ba miyan bo, kan tuwo. In ya fada ka ya mutu kai, sai ka doki inda shi da tuwon suke ka yarshe ka ci sauran. Amma inda ya fada ciki da shi ka tumbula shi ka yi mai, ka cire ka yi amfani da shi. Allah taimake mu. Abu Dawud ya ce yana doka kafadin da akwai ciwo na doki ya shiga da shi ciki. Wannan kuma hadisi ilimi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin shi. Ina ji wani bin ka samu doctors, maluma suna cewa doctors sun yi bincike cewa kamar maganin manzon Allah nan tabbacecce ne, cewa ɗayan kafadan kuda na da wani abu ciwo, guda kuma yana da wani abu lafiya. To maganan doktocin zai gaskatar da maganan manzo Allah, ko dai maganan manzo Allah zai gaskatar da maganan doktocin? Galiban maganan manzo Allah shi kamata ya gaskatar da wani abu maganan doctors. Mujarrad kai mumini, in ka ji manzo Allah ya faɗi, in dai ya tabbata manzo Allah ya faɗi, ya kamata ka yi wani abu, ka yi imani da shi, ka gaskatar. Domin sun ce yana ga cikin rukunonin imani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskatar da shi cikin abin da ya yi mai ya ba da labari. To so da shi in ma wani ilimi ya tabbatar ko wani ilimi bai tabbatar ba, mu ba ruwa mutum da ya tabbata manzo Allah ya ce akwai wani abu, akwai ciwo, akwai lafiya, khalas, mu mun yi imani da shi. Kuma an ce doktoci sun zo sun tabbatar da shi. Wayansu sun doki wanga hadisi suna son su mai da shi fitina a cikin sha'anin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda suka rawaito shi, kamar yayi wuya manzon Allah ya faɗi. Tunda Bukhari ya rawaito, mu ba mu da matsala. Bukhari ban da Qur'ani ba abin da ya kai hadisin Bukhari wanda ake ce da masu sahihi al-Bukhari. Sauran littattafan Bukhari akwai matsala ciki ko ba matsala, nan al'amarin shi daban, amma maluma sun takaita batun shi kan Sahihul Bukhari kawai. Ba shi za ka gan da yan Shi'a domin su tabbatar da mazhabin suna fama cewa su samu wani kuskure cikin wani abu cikin Bukhari. In akwai kuskure, ko da ke maluman da suka san hadis sun yi bayanan su iri-iri. Cikin bayanan da maluman suka yi, akwai wayansu mu'allakat cikin Bukhari bai da darajar hadisin Bukhari muttasil. Hadisin da ya zo mu'allak bai da darajar wani abu muttasil. So shi batun muttasil ake yi. Allah ya taimake mu. Kuma ko me kake son ka samu kuskure cikin, ka nemi ka samu. Kuma duk abin da kake nema ya dace da ra'ayinka, ko cikin Qur'anin ka duba ka samu. Ai dai kai kana so ya dace da ra'ayinka, babu matsala, ya ka samu da yawa wanda hankali ma bai yi yawa, kuma kai ka fahimce shi ya dace da ra'ayinka, amma ba asali ba. So shi ba shiga cikin Qur'ani Domin kai ka samu abin da zai dace ga abin da kake tafiya. Asali abin da za ka yi tafiya duka ka gani, ka shiga cikin Kur'ani da hadisi, su yi maka bayani kama abu kaza ka yi, abu kaza ka bari. Da shi kana tafiya ne, wala yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa'u taba'an lima ji'tu bihi. Kai kaka bar hawa Qur'ani ya zama tabi lima ga hawaka. Kai kamata hawaka ya zama wani abu ne yana biye ga abin da manzo Allah ya yi mai ya zo da shi. Hadisin mu na ƙarshe, ana Abi Waqidin Laisi radiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam ma quti'a min al-bahimati wa hiya hayyatun fa huwa mayyitun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce don abin da aka yanke daga cikin dabba rayayye wanda yake asali ita halal ne, kaman sa ko rago ko akuya ko kaza, dabbobi da aka halatta mana ci, shi aka yi mai aka yanke wani gaba daga cikin gabobin da bayan an yankin nan amma dabban bai mutu ba. Masalan mutum ya zo ya yanka kafan shanu, galiban wani bi bai mutuwa, ya yi rayuwa ba kafa guda ne. To wannan kafan nan da aka yankin nan, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mayyit, musheshen wani abu ne, dabba ne, mana ya zama mushe kuma najasa ne. So shi wannan mushe ya zama wani abu, ya zama najasa. Akhrajahu Abu Dawuda wa Tirmizi wa hassanahu. Abu Dawuda da Tirmizi suka rawaito ce hadisi ne hasan, wal lafzu lahu, ai lafazin na Tirmizi ne. Haza wa billahi at-tawfiq. Allah madau sarki ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Assalam.
Sheikh, wani ne ya kwanta shi mafarki na kusa mani ya bata mai. Shi ya tuna kamar ya wanke shi bai wanke ya manta ya sallah. Daga baya ya gano kamar bai wanke wannan sallar shi ya shiga ko bai shiga ba?
Shi yanzu za mu tama ya yi wankan ko bai yi wankan sarki ba?
Ya yi wanka.
Ya yi wanka, sallan shi ya shiga, shi je wanke rigan shi. Tare da cewa wasu malumma na ganin kamar maniyi ba wani abu ba ne, ba najasa ba ne. In dai maniyi ba najasa ba ne, kai sallah da shi. Na Aisha ta ce wai tana fark kankare maniyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan rigan shi sannan ya je yi sallah da shi. Galiban kuma in aka kankare aka ja ka yi sallah da shi, maniyin ya saura kai tunda ba an wanke ba ne. So da shi ba najasa ba ne. Ni ma na ra'ayi kan cewa na maniyi ba najasa ba ne. Don galiban mai mata so dai wanda ya sani taharruz da misil wanga ba yana da wuya. Musulunci ko kowane lokaci bai son kana ka sani kanka ga irin wani gaba ba. So wani rana ya faɗi maka, wani rana kuma bai yi mai ba, bai faɗi. So da shi kai yayi ina wannan ra'ayi cewa kamar mani ba wani abu ba ne, ba najasa ba ne, saboda a samu sauƙi akan al'umma. Allah ya taimake mu. Allahumma adina fi man hadi.
Isa to amma mutum zai iya kan zarafin magana daban ba ka wankewa amma ka zai sallar shi haka.
Yayi da gangan. Magana ke kenan, yayi da gangan. Ai mana ya san in ka san abu ba ka gyara shi ba, mana ka yi da gangan kenan. Eh, to shi na faɗin nan mani ba wani abu ba ne ba, amma bai gyara ba. Amma bai gyara ba, amma wannan bai sa ka ce sallar shi bai yi ba. Akwai bambanci yayi abin da yake bai yi mai ba. Na farko ya zama mai kazanta, na biyu kuma ya zama mai fitina, in wani ya gane shi kazan shi ya ji kazantan shi. Na biyu ya zama mai tona asiri na al'amarin kan shi. So shi wani duka bai gyara ba, amma bai sa sallan shi bai yi ba. Sallan shi ya yi mai ya yi.
Sheikh, mukaddara boli ne kuma wanda ya wuce.
Boli najasa ne, bai san da zama ba.
Eh, ya san da zama ma shi kai kamar dai.
A sallar shi ya bata. In ya yi sallah ko da bayan shekara 10 ne ya tuna da wani, ya kamata ya sake wannan sallah. In dai mantuwa yi daban, amma daga in ya sani ya ce ya yi dai sallan shi ya bata, bai da sallah. Ko da bayan shekara 10 ya tuna shi ya sake sallan shi.
Salamu ce. Ya haƙuri game da dabbobi cikin ruwan nan.
Eh.
Kamar kada fa.
Kada na da nab, kada yana da akori da yake yana farauta, yana cin mutane, ya ci nama, ya ci menene, shi ma haramun ne. Maciji kuma sun ce yana da poison, Saboda poison shi kuma ya zama wani abu, ya zama haramu. Ka
Saboda haƙorin ababen shi ya sa ta zama.
Eh, saboda manzo Allah ya hana dukkan dabban da ke da akori yake farauta da shi. Galibin ka duba dabbobin nan duka da suke farauta da akorin su yana da tsawo. In ya kama abu yana shiga cikin abin yana fasa shi ya shiga ciki. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، تولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، ولا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.